Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu dai muna cikin ci gaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya. Kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahina ta tashi tsaye ta sanya ledar da Anti Rahama ta bata a cikin handbag ɗinta. Ta ce, yanzu dai ke ake ji, zuwa na wurin MB babu fashi, idan aka kama ni babu ruwanki. Allah ya huci zuciyanki, Allah ya kiyaye hanya. Rahina ta fice daga cikin falon da saurinta. Direct waje ta nufa, ta shige cikin motarta, ta nufi hanya zuwa wurin Bello. Tana isa ta danna phone ɗinta domin ta kira namban Bello. Ta kira ya shiga amma ba a ɗauka ba. Can dai ba a jima ba sai na hango wani kyakkyawan saurayi, baki ne amma ba wuluk ba. Ya fito daga cikin motarsa ya nufo motar Hinat. Tana hango sa, fiskar ta ya bayyanar da tsantsan farin ciki da murna sosai. Beauty point ɗinta ne sai da ya lotsa. Yana kawowa ya buɗe gaban motar ta ya shiga. Yana jifan Hinat da wani kallon soyayya mai ma'ana. Ita ma sai kallonsa take cike da matuƙar ƙaunarsa. Ta faɗa cikin kogin tunanin rayuwanta da kuma ƙalubalen da take fuskanta a yanzu. Bello ya busa mata sassanyen iskan bakinsa a fuskanta. Ta yi firgigit ta dawo cikin hayyacinta. Bello ya dube ta kallo mai cike da matuƙar so da ƙauna, sannan ya yi huci mai zafi ya ce, Rahinat, har yanzu dadinki yana nan akan bakansa na aurenki da Majid ko kuwa ya canza ra'ayi ne akan hakan? Rahinat ta dago da idanunta da suka fara taruwa da ƙwalla ta ce, Dadi yana nan akan bakansa MB, mahaifina baya magana biyu, sannan in ya zartar da hukunci ya zartu, baya yin amai ya lashe. Gashi ya Salim ya dawo daga Ingila, ya ce dole in rabu da kai. Ni kuma idan na rabu da kai, ban san yadda rayuwata za ta kasance ba babu kai a cikin, my love. Jikin Bello ne ya yi matukan sanyi da kalaman Hinat, ya dube ta cikin tsananin tausayi da so ya ce, Ki daina kuka mai Hinat, ki sani ina matuƙar ƙaunar ki, har abada muna tare da ki. Kin riga kin yi da shi a cikin jinin jikina, ruwa da iska ba su isa su rushe ginin da ke cikin zuciyata ba akan sanki. Saboda haka ina son ki kwantar da hankalinki, ina tare da ke a koda yaushe. Kwallar da ke cikin idanunta ne ya fara zubowa, bakinta yana rawa ta ce, Ina son ka MB, zuciyata ta aminta da kai, gangar jikina ta yarda da ƙaunar da kake mata. Idan aka raba ni da kai babu shakka na san zuciyata za ta tarwatse in mutu. Calm down my love, stop crying. Bana son ganin hawayenki saboda zuciyata ba za ta iya daurewa ba. Idan kina ganin babu matsala, za ki iya biyo ni mu gudu, mu je can wani gari inda ba a san mu ba ai mana aure. Ya faɗi hakan tare da miƙa mata hankicif mai ƙamshi domin ta share hawayenta. Gaban Hinat ne ya faɗi da ƙarfi ras, zuciyanta ya girgiza, hankalinta ya ƙololuwan tashi sosai. Ta amshi hankacif ɗin, ta share hawayenta sannan ta ce, Mu gudu fa kace MB, wannan wace irin magana ce da zaka ce in gudu in bar iyayena saboda za su aura min ya Majid? Wannan maganar ba mai yiwuwa ba ne MB, ka canja shawara gaskiya. Bello ya yi hucin rashin nasara ya ce, Tunda baki amince da wannan shawaran ba, zan samu wata mafitar, na barki lafiya, sai mun yi waya. Yana gama faɗar wannan maganar ya fita daga cikin motar Hinat, ya nufi motar sa ya shige ya tada motar ya gaba. Yana fita daga cikin motar Hinat ta sake fashewa da wani irin kuka mai cike da kunci da bakin ciki. Tashin hankali ne bayyana ƙarara akan fuskanta. Ta gigice, ta rikice, ta rasa inda za ta sanya rayuwarta ta ji sanyi a zuciyarta. Kuka kawai take mai ban tausayi da tsuma zuciyar mai sauraro. Ta jima sosai tana yin kukan sannan ta ja motar ta ta nufi hanyar zuwa gidansu. Tana zuwa ƙofar gate din, ta danna hon, da ƙarfi mai gadi ya zo da sauri ya buɗe mata gate din. Ta shigar da motanta cikin gidan a parking space tare da kashe motan, ta fito ta ɗauko handbag ɗinta a hannunta. Sannan sai ta shiga cikin falon bakinta ɗauke da sallama. Rashida ce zaune a falon tana chatting da phone ɗinta, sai murmushi take yi, amma tana ganin Hinat ta ja tsaki tare da yi mata kallon raini da wulakanci, sannan ta ce, Aikin banza da wofi, an dawo daga yawon gantali. Har Hinat za ta wuce, ta dawo da baya ta kalli Shida, fuskanta babu annuri ta ce, Waye mai yawon gantalin Shida? Ko da yake baki ambaci suna ba. Rashida ta ajiye wayarta tare da tashi tsaye ta zo kusa da Hinat. Ta dube ta ido cikin ido ta ce, Da ke nake Rahinat. Ko akwai wata mace ce a cikin falon nan bayan mu biyu? Ba sai na ambaci suna ba, ke ma kin san da ke nake. Wato ko duk yanda aka da jaki sai ya ci kara. Naji ni mai yawon gantali ce, ke kuma mai son maso wani fa. Kin zata ban san kina son ya Majid ba ne? To na sani, ya Majid nawa ne ni kaɗai, babu wata ƴar iskar mace da ta isa ta raba hanta da jini. Saboda haka ki mai da maitarki da kwaɗayinki domin ba za ki taɓa samun sa a matsayin mijinki ba. Hakika kalaman Hinat sun ƙona zuciyarta da zogi a cikin ranta. Ta nuna ta da yatsa ta ce, Ƙarya kike yi Hinat, duk abin da nake so da muradi sai na mallake sa ko ta halin ƙaƙa. Ke ma ki daina cika baki saboda ko kin aure sa babu ke babu farin ciki da jin daɗin aure har abada. Hinat ta buge mata yatsan take nuna ta da shi ta ce, Dalla aje min shege yatsarki. Idan ke ce Ubangiji ki hana ni kwanciyar hankali da jin daɗi idan aka yi auren, wawiyar banza mai kuɗayin abin duniya. Tana kai ƙarshen maganar nan ta nufi hanyar room ɗinta.
Shida ce ta zauna tare da huci mai zafi ta faɗa da ƙarfi. Uwarki Khadija ce mai kwaɗayin abin duniya da dukiya. Da kin tsaya da na nuna miki na fi ki hauka da rashin iya magana. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, a ce ina ji ina gani ta auriya Majid. Gashi ya riga ya mamaye zuciyata, ga uban dukiyar da ya mallaka a rayuwarsa. Kai, ina ba zai taɓa yiwuwa ba, ya zama dole in samu wa kaina mafita. Saboda ita mama kwata-kwata da an yi magana sai ta ce ba za ta fi bokaye ba. Ba ta san sai da bin bokaye ake cimma nasara a rayuwa ba. Bari nemi ƙawata Sakina ta raka ni wurin bokan da take zuwa wurinsa. Zummar ta miƙe da saurinta ta nufi cikin room ɗinta kamar za ta tashi sama domin nema wa kanta mafita a rayuwarta. Rashida tana shiga cikin room ɗinta ta yi wanka da sauri, ta sanya atamfarta light blue da white, ta kawo gyale fari ta yafa. Ba laifi ta caɓa kwalliyarta mai kyau. Sannan ta kawo turarenta mai kyau ta feshe a jikinta, ta zari key ɗin motarta tare da rataye handbag ɗinta ta nufi parking space ba tare da ta sanar da Hajiya Murji inda za ta je ba. Tana zuwa ta danna horn, mai gadi ya buɗe mata gate, ta ja motarta da sauri. A take ta ɗauki hanyar zuwa gidan su ƙawarta Sakina direct. Ba da jimawa ba ta kawo wani gida ginin ƙasa ja, ta faka motar a bakin ƙofar gidan, ta ɗauko wayarta ta danna namban Sakina. Namban tana shiga Sakina ta yi receiving call ɗin ta ce, "Hello, ƙawata, kina lafiya?" "Lafiya ƙalau Sakina, ga ni a ƙofar gidanku yanzun nan." "Da gaske kike Rashida ko da wasa kike?" Ta ce cikin murna da farin cikin zuwan Rashida. "Zan yi miki ƙarya ne Saki? Ki yi sauri ki shirya ki fito, ke kaɗai nake jira, mu je gidan bokan da kike zuwa wurinsa." Sakina ta yi murmushin jin daɗi, ta ce, "Okay, give me 5 minutes, a shirye nake, ga nan zuwa yanzun nan." Rashida ta katse wayar, ta ci gaba da danna phone ɗinta. Tana jiran fitowar Sakina, ba a jima sosai ba sai na tsinka wata farar mace ta nufin motar Rashida. Cikin takunta na yanga da yauƙi tana karairaya kamar tana gaban namiji. Tana shiga cikin motar gefen direba, Rashida ta ja motar, Sakina ta yi mata kwatance har suka fita daga cikin mutane sosai. Suka kawo wani daji mai tsawon itatuwa, Sakina ta umarci da ta faka motarta a bakin titi saboda su isa da kafafunsu. Ta faka tare da sanya wa motar key alaman ta kulle ta. Sakina ce ta shige gaba, Rashida tana bibiyar bayanta domin ita ce ta san gidan bokan. Suna isa wata bukka suka iske wata hajiya za ta shiga. Suka tsaya jiranta har ta fito saboda ita kaɗai ne kawai suka iske. Bayan mintuna kaɗan hajiyan ta fito daga cikin bukkar. Daga ganinta ka san matar hamshakin mai kuɗi ce. Ta yi wucewarta zuwa wurin motarta, su kuma Sakina suka afka cikin bukkar. Suna shiga cikin bukkar suka iske wani yakunannen tsoho, jikinsa gaba ɗaya baƙiƙirin ne, ga wani irin wari da ɗoyi kawai ke tashi a cikin bukkar. Idanunsa jawur, kayan jikinsa yage, ga wani irin dauɗa da ke bayyana ƙarara akan jikinsa. Gashinsa buzu-buzu kamar rago, halittarsa gaba ɗaya a tsoro ce. Su Sakina ne suka gurfana a gaban boka Jakurnaye suna ba da gaisuwan bar girma. Sakina ne ta buɗi baki ta ce, "Gaisuwan ban girma ga sarkin bokayen wannan nahiyar. Kai ne maganin duk wani shege, kai ne hatsabibin boka, ga garbado uban shedano, rikici ba gado ba, kowa ya kwana lafiya shi ya so." Boka Jakurna ya bushe da wata irin mahaukaciyar dariya sosai saboda farin ciki da jin daɗin kiran da Sakina ta yi masa. Bukkar gaba ɗayanta ta gauraye da wani irin baƙin hayaƙi ko tafin hannu mutum baya iya gani. Sannan ga wani rugukin tsawa mai firgitarwa sai tashi yake yi pas pas pas. Jikin Rashida sai rawa da markakatan tsoro kawai take yi, har da riƙe hannun Sakina saboda tsoro. Can dai komai ya tsaya cak, hayaƙi da tsawar suka ɓace, bukkan ta gauraye da haske. Komai ya dawo daidai. Boka Jakurnaye ya ɗago jajayen idanuwansa ya ce, "Sakina, na san abin da yake tafi da ƙawarki mai suna Rashida. Ta zo ne akan buƙatar tana son a fasa auren Majid da Rahinat, sannan a karkato mata da hankalin Majid ya dawo wurinta ya so ta fiye da yadda yake son Hinat. Ko ba haka ba ne abin da na faɗa ba?" Hakika, Shida ta yi matuƙar mamakin abin da Boka Jakurna ya faɗa, sannan ta ƙara kasarewa a lamarin bokaye tare da tabbatarwa babu abin da ya gagari bokaye a lamarin duniya. Muryanta na rawa ta ce, "Haka ne ya boka mai duniya." Sakina ce ta yi mata alama da idanu akan ta saki jikinta sosai ta daina jin tsoro. Boka Jakurdaye ya yi gurnani da huci kamar zaki sannan ya ce, "Wannan auren ba zai taɓa wargazuwa ba Rashida, sai an ɗaura shi, kuma duk duniya babu bokan da ya isa ya hana faruwan wannan al'amari. Saboda haka, ki je gida, idan aka yi auren ku dawo nan, za mu san yadda za a yi mu raba su. Sannan, maganar Majid ya soki, shi ma zan san abin da ya dace in miki, amma sai an yi auren su, sai an yi." Sakina ta ƙara durƙusawa ta ce, "Muna godiya sosai ya kai boka Jakurnaye, sai mun sake dawa bayan auren su." "Babu damuwa, sai na ji ku, ku tashi ku tafi gida." Cewar boka Jakurnaye yana ƙirƙira dariyar mugunta. Sakina ta ajiye masa 30,000 a gabansa, sannan ta ja hannun Rashida suka fice daga cikin bukkar. Duk cikin Rashida ya yi matuƙar sanyi saboda rashin samun abin da take so da muradi, ga wani irin kololon baƙin ciki da ya tokare mata ƙirji, zuciyarta sai raɗaɗi yake mata da zafi. Direct bakin titi suka nufa suka shige cikin motar Shida. Ta ja motar cike da matuƙar ɓacin rai da baƙin ciki.
Zuciyarta sai sake-sake take mata. Sakina ita ma ta tausaya wa ƙawarta akan irin halin da take ciki na son maso wani ƙoshin wahala. Gashi sun je inda suke sa ran buƙatar su za ta biya, bata biya ba, dole sai an yi auren Majid da Rahinat. Bayan kwana biyu su Rahinat sun wuce school da Usman saboda exam ɗin da suke rubutawa. Ya Salim yana hospital, yana aiki ne a asibitin Mai Canji Medical Hospital a ƙarƙashin jagorancin Dr. Maryam Ahmad Mai Canji, wato mahaifiyar Abdulmajid, uwar gida ga Alhaji Abubakar Mai Canji, hamshakin mai kuɗin nan mai tarin kadarori. Hajiya Murja ce ke kai kawo ita da 'yar aikinta Asabe, saboda yau ita ce ke da girkin gidan. Fefe soup da tuwon bita suka yi, sannan Asabe ta haɗa wa Alhaji kunun aya da farfesun naman kaza. Bayan sun kammala komai ne Hajiya Murja ta yi ficewar ta ɗakinta domin ta yi wanka. Asabe ta wanke duk wani abin da suka ɓata tare da gyara kicin ɗin tsaf. Kicin ɗin yayi kyau, gwanin ban sha'awa. Bayan Hajiya Murja ta yi wanka ta caɓa adonta mai kyau domin tarbo mai gidanta, ta feshe jikinta da turare kala-kala. Sannan ta zauna tana jiran dawon Alhaji Ibrahim Salis. Ba da jimawa ba sai ga Daɗi ya danno hancin motarsa gidan. Ya faka sannan ya fito daga ciki, hannunsa riƙe da briefcase ɗinsa ya shigo cikin falon. Dare ɗakinsa ya nufa ya yi wanka sannan ya fito ya sanya jallabiyarsa. Da yake Hajiya Murja ta ga shigowarsa, amma sai ta tsaya ne ta bashi lokaci domin ya yi wankan tasa dai. Tashi tsaye ta yi, ta fito cikin room ɗinta ta nufi ɗakin Dare, ta tura ƙofa, ko sallama ba ta yi ba ta afka masa ciki. Dadi na jin lokacin da aka buɗe ƙofar ɗakinsa ya juyo yana kallon Murja. Ta yi masa murmushi da bai kai zuci ba, shi ma ya sakar mata murmushi. Ta zo ta zauna kusa da Daɗi cike da munafurci, kissa da kuma kulle-kullen makirci a zuciyarta. Ta ja dogon numfashi ta ce, "Alhaji, sun da dawowa, ya aiki da zirga-zirga?" "Lafiya ƙalau Murja, alhamdulillah, komai yana tafiya daidai," in ji Alhaji Ibrahim. "Hakan ya yi kyau. Dama akwai magana da nake so in sanar maka Alhaji, idan babu damuwa." "Ina jin ki Maman Rashida, kar ki ji komai, ki sanar min meye matsalar ki." "Dama akan maganan auren Rahinat da Majid ne. Kaga Rashida tana masifan son Majid da aure. Ita kuma Hinat na fahimci ba wani son sa take yi ba. Shine nace me zai hana ka ba wa Hinat wanda take so. Shi kuma Majid ka haɗa su aure da Rashida. Ko yaya kake ganin shawaran tawa?" Hakika kalamanta sun kona masa rai. Hajiya Murja ta nuna son kanta karara da kuma tsananin son abin duniya da kwaɗayi da kuma dogon buri. Ya san ba domin Allah suke son mutum ba, sai in sun hango za su sami kuɗi ko wani abin duniya sannan za su nuna ƙaunar mutum. Bai nuna mata komai ba, ya kalle ta ya saka mata murmushi da bai kai har zuci ba ya ce, "Kar ki damu Murja, wannan magana zan tara yaran in tambaye su ra'ayinsu akan kowa ya faɗi zaɓin ransa, saboda bana son in shiga hakkin kowa in tauye musu ra'ayinsu akan abin da suke so. Idan Majid ya zaɓi Rashida babu matsala, ai duk ɗaya suke a wajena. Da Rashida da ita Hinat ɗin duk ɗaya suke a wajena. Kin ji abin da na faɗa ko?" Hajiya Murja ba haka ta so ba, so ta yi tana faɗan magana, Daɗi ya amince ya haɗa Majid da Rashida. Amma ganin bata yi nasara ba, ya sa ta harzuka, bakin ciki da takaici ya bayyana ƙarara akan fuskarta. Ta yi masa kallon wulaƙanci, sannan ta juyo ta ce da shi, Alhaji, wannan ai maganar banza ce. San kai da rashin adalci da kake nuna mana a cikin gidan nan ya isa, tsohon munafiki azzalimin mutum. Saboda baka suna da 'yata, shi yasa kuka haɗa baki kai da shegen abokinka domin Rahinat ta auri mai kuɗi, su ji daɗi ita da uwarta ko? To shikenan, mu zuba da ni da ku a cikin gidan nan, za mu gani. Ni da ku shege ka fasa. Ni za a munafurta da yaudara a cikin gidan nan? Idan har adalcin kake son yi, ba sai kowa ka bashi abin da yake so ba, amma da yake kai ba mutumin arziki ba ne. Kana nuna fifiko da bambanci a tsakanin iyalanka, shine zaka wani ce sai ka tara su ka tambaye su? To tarawa me zaka yi musu saboda ka fi son Hinat akan Rashida ko?" Dadi Ibrahim ya ji matuƙar zafin maganar Murja, amma sai ya daure bai nuna mata bacin ransa karara ba. Ya dube ta ya ce, "Ya isa Murja, so kike in takura wa Abdulmajid ya auri Rashida ko da baya son ta? Sannan wani irin fifiko nake nuna tsakanin ‘'ya'yana? Duk abin da nake yi wa Rahinat shi nake wa Rashida. Amma saboda ke baki da hankali da tarbiyya, zaki zo kina zagi na har da gaya maganganu marasa daɗi. Naji bana yin adalci, ki je wurin mai yin adalci domin ya miki adalci." Hajiya Murja ta ƙara tunzura da maganar Daɗi ta ce, "Wallahi kada ka nemi ka zage ni akan wata banzar matanka Khadija. Sannan ba ni ce marar hankali ba, sai dai idan kai ne. To tunda abin naki ba na mutunci ba ne ba, ba zan tara su ba. Sannan ki sani komai bakin cikin ki da hasadarki sai an yi auren Majid da Rahina da yardan Allah, ko da ko zaki mutu. Aikin banza yi makarin makwabta wanka. Ai kai Alhaji Ibrahim baka burge ba idan har ba a ɗaura auren su yanzu ba. Kuma ka sani duk munafurci da hasadar mutum bai isa ya ja da ikon Allah ba. Murja, baki san wannan ba. Ai da kina da hankali da ilimi, da baki abubuwan da kike aikatawa a rayuwanki ba. Na yi nadaman aurenki. Kullum idan na kalle ki, bakin ciki da kunci nake ji a cikin zuciyata na aurenki. Saboda haka, ki fice min daga cikin ɗaki, bana son ganin ki ko mai kama da ki." Hajiya Murja ta ja tsaki ta ce, "Ba zan fita ba, in akwai shege ko ɗan iskan da ya isa ya fitar da ni daga cikin ɗakin nan, ya zo ya fitar da ni, mijinta ce kawai wanda aka magance sa."
Surutunta ya ishe sa, ɓacin rai ne ya bayyana ƙarara akan fiskan Daɗi wanda bata taɓa ganin irinsa ba. Tashi yayi tsaye ya gwara mata wasu maruka guda biyu, pass pass, wanda a sanadiyan hakan ta buga gigitaccen kuwa da ƙarfi. Cewa take, "Wayyo Allah na mutu na lalace, ku zo ku taimake ni, zai kashe ni, wallahi ban yafe ba duniya da lahira." Ai kuwa bai yi wata wata ba ya sake rufe ta da tsananin maruka masu zafi da raɗaɗi. Razananniyan kuwa kawai take yi da ƙarfi. Hajiya Khadija tana cikin ɗakinta amma sai ta ji tsoro ta sheko da gudu ta nufo room ɗin Daɗi. Ta isa ƙofar da saurinta ta shiga cikin ɗakin. Tana isa ta shiga tsakaninsu tana hawaye domin ita mace ce da bata son fitina da tashin hankali a rayuwarta. Da ƙyar ta ce, "Don Allah daɗin su Usman kai haƙuri. Wannan halin bai dace da kai ba." Daɗi ne ya jiyo cikin huci saboda tsananin baƙin ciki, idanunsa sun yi jawur kamar wuta ya kalli Momi yana mata alaman ta bashi wuri ya ci gaba dukan Murja. Momi ta ja hannunsa ta kai sa falo tare da ɗebo masa ruwa mai sanyi ya sha. Wani irin gyatsa ya yi bayan ya sha ruwan sannan ta zauna a wurinsa tana lallashi tana cewa, "Haba daɗin su Usman, wannan maruka da kai mata bai dace ba. Ka san ita mace ce, bai dace kana biye mata kuna faɗa kaman kaji ba. Kai ne babba, kuma namiji duk abin da ta yi maka ka dinga haƙuri kana shanyewa." Daɗi ya dubi Momi ya ce, "Khadija, rayuwarki tana bani mamaki sosai. Idan har muka samu matsala ni da Murja a wurinki bana taɓa yin gaskiya." Momi ta share hawayenta ta ce, "Ba haka bane, kaga idan kana musguna mata, mutane za su iya cewa ni ce nake zuga ka, sannan ka riga ka saba da halinta tun ba yau ba. To idan na saba da halinta, bari zan yi bakin cikin ta ya kashe ni? Duk wanda zai ce ke ce kike zuga ni, ya ce babu abin da ya dame ni. Mace a ce bata da hankali da mutunci ko kaɗan, bata san irin maganar da ya dace ta yi wa mijinta ba, bata san me lallashi da tarairayan miji ba. Na yi haƙuri iya haƙuri shekarun baya da suka wuce, amma a yanzu ba zan iya ɗaukan iskancinta ba, gaskiya. Ni dai, don Allah ka ƙara haƙuri da juriya akan matanka, ba na son yawan saɓani da rashin jituwa yana shiga a tsakaninku. Na ji na daina Khadija, amma ita ma idan ta canja halinta, tabbas za mu zauna lafiya. Insha Allahu za ta gyara halinta Alhaji." Turo ƙofar ɗakin daɗin da aka yi ne yasa suka juya. Murja ce ta fito daga cikin ɗakin tana hawayen baƙin ciki da takaici. Ga yatsun Daɗi da ya mare ta sun fito ƙwaro-ƙwaro a fuskarta. Tana kawowa wurinsu ta yi musu kallon reni da ranannun idanunta sannan ta ce, "Ka kyauta Ibrahim da ka nuna min halinku na maza. Sannan akan wannan banzar mai kama da guggun bin kamare ni ko?" Ta nuna Momi Khadija. "To ka sani wallahi ba kamari banza ba, sai na haddasa maka bala'i da masifa a cikin gidanka. Sai ka san cewa ni Murja ba a taɓa ni a kwanan lafiya, sannan ke kuma bakar munafuka shegiya, ki daina jin daɗi akan kin sa ya mare ni, wallahi sai kin yi kuka. Wallahi sai kin yi kukan da baki taɓa yin irinsa ba a rayuwarki." Tana gama faɗar wannan maganar ta nufi cikin ɗakinta, har Daɗi zai bi ta, Momi ta riƙe sa tana roƙonsa akan ya ƙyale ta. Maganganun Murja sun taɓa zukatansu sosai, amma da yake Momi mace ce mai halin dattako da karamci ta ɓoye ɓacin ranta. Ta ci gaba da lallashin Daɗi da haƙuri, tana bashi misalai akan riban haƙuri da juriya a zamantakewar rayuwa na yau da kullum. To masu sauraro ku yi haƙuri da wannan, mu tara a gaba da yardan Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.